Ya ba mu ikon aikata ayyukan alkhairai a cikin waɗannan kwanaki, mu zamo cikin wanda za su samu rabo wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan uwa, waɗannan kwanaki kwanaki ne waɗanda suke masu tsada, wanda ni da kai ya wajaba a kanmu mu dage mu ribatu da waɗannan kwanaki, wanda ni ban sani ba, kai baka sani ba, ta yiwu su ne na ƙarshe a rayuwarmu, ta yiwu kuma wani haka, ba wanda ya sani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka hutubanmu ya gewaya ne akan tunasar da mu kan waɗannan kwanaki, musamman akan wasu ababe da mukan ɗan ɗauke su da sakaci ko kuma da kallon su cewa ba su da dogayen mahimmanci a irin waɗannan kwanaki. Allah subhanahu wa ta'ala yana ambatawa cikin Alkur'ani da yamma Annabi Ibrahim alaihi salam cewa ya yi kira cikin mutane da yin hajji, cewa za su zo maka a ƙafafuwansu, a kan ababen hawa, za su zo daga wurare daban-daban saboda su sami amfanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar masu, sannan kuma su tuna Allah subhanahu wa ta'ala ko su ambaci Allah a waɗannan kwanaki sanannu. Malam Ɗanɗawi da ya zo magana game da ainihin ayyamin ma'alumat, ya ce waɗannan kwanaki ana nufin kwanaki ne na farkon watan nan, watan Zulhijja, kwanaki 10, ko kuma kwanaki na ainihin ranar sallah, kuma da ayyamu tashrik 11, 12 da 13 na ainihin watan nan na Zulhijja. Har yanzu dai su waɗannan ayyamu ma'lumat a cikin wannan wata ne mai albarka. Allah ya sa ni da ku mu kasance masu samun alkhairai a cikin wannan wata. Muna godiya ga Allah akan ni'imominsa wanda suke ba su ƙididdiguwa. Muna shaidawa babu abin bautawa na gaskiya face shi, shi ɗaya yake tilo, babu wani abun tarayya a gare shi. Kuma muna shaidawa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugabanmu, masoyinmu, abun koyi gare mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalle ya isar da saƙon Allah kuma ya isar da amanan da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi. Allah ya tsira da aminci a kansa da sahabbansa da matayensa da sauran 'yan gidansa da kuma waɗanda suka bi hanyoyi ko kuma hanyansu har zuwa ranar tashin alkiyama. 'Yan uwa masu girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana girmama waɗannan kwanaki 10, yana yin ibadu a cikinsa saboda mahimmancinsa, saboda girma da matsayi na waɗannan kwanaki, kuma yana kwaɗaitar da al'ummansa kan cewa mu kwaɗaitu da yin ayyuka na gargaru a cikin waɗannan kwanaki. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin suratul Fajr, yana rantsuwa ya ce wal fajr, ina rantsuwa da lokacin alfijir, walayalin ash, da waɗannan darare 10. Malaman tafsiri suka ce waɗannan darare 10 ana nufin darare na ainihin kwanaki 10 na farkon Zulhijja wanda muka shiga jiya. A nan Allah subhanahu wa ta'ala rantsuwa ya yi da waɗannan kwanakin saboda mene? Saboda muhimmancinsu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da ikon ya yi rantsuwa da dukkan abin da ya so, amma ni da kai bai buƙaci mai rantsuwa da komai ba, sai dai mu yi rantsuwa da shi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan ya yi rantsuwa da wani abu, ma'ana yana ambata mana cewa wannan abu yana da girman mahimmanci kan mu yi riko da shi, mu yi aiki da shi, kuma mu ƙoƙarin tsayuwa kan bin wannan abin saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. Shi yasa Allah ya ambata cewa ya yi rantsuwa da waɗannan darare 10. Malaman tafsiri suka ce waɗannan su ne kwanaki 10 na ainihin wata na farko na watan Zulhijja wanda muka fara jiya. Yan uwa masu girma, ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ruwayan Abdullahi ibn Abbas ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Babu wasu kwanaki wanda yake ayyuka na gari yin su a ciki ya fi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kaman waɗannan kwanaki, ma'ana waɗannan kwanakin 10 tun daga jiya har zuwa ranar da za mu isa ranar Asabar, ranar Lahadi insha Allah, waɗannan kwanaki babu kamansu. Manzo sallallahu alaihi wasallama bayan an ɓaci wannan sai sahabbai suka tambaye shi, aiki na gari dukkan abin da aka yi bai kai waɗannan kwanakin ba, bai kai waɗannan kwanakin soyuwa wurin Allah ba. Manzo sallallahu alaihi wasallama sai suka tambaye shi sahabbai cewa har yin jihadi saboda ɗaukar kalman Allah, mutum ya fita jihadi, ya je yin jihadi, wanda yake jihadi a nan abin da ake nufi shine mutum ya je yaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce har jihadi fi sabilillah yin shi bai kai girma da matsayi na aiki a waɗannan kwanaki ba. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya togaciya ya ce sai dai wanda ya fita da dukiyansa da ransa sannan bai dawo da ko ɗaya ba, shine wanda ladaddakin da zai samu na jihadin da ya yi to zai zamo daidai da ayyuka na alkhairi a wannan kwanaki na wannan wata na Zulhijja wanda muka fara jiya. ‘Yan uwa, wannan yana mana nuni babba cewa mu tsayu mu ga yadda za mu yi ayyukan alkhairai a waɗannan kwanaki, kar wani mu ya sakaci ya bar wannan dama, ya bar wannan garaɓasa ya wuce shi bai yi ayyuka na alkhairi ba. Ayyukan alkhairai suna da yawa. Azumi, wasu malamai suka ce babu aiki mai kyau na alkhairi kamar yin azumi a waɗannan kwanaki. Mutum ya zamo a yini ya yi kwana 9 yana azumi, musamman ma wannan rana na ainihin 9 ga wata, ma'ana ranar Arfa. Ga yin azumi, ga sallan dare, su ma ladaddakinsu ya fi na mai yin jihadi saboda ɗaukar kalman Allah. Ba haka ba kawai, ga yin zikirora, ya zamo kana zikiri kana ambaton Allah, kowane yanayi kake kana ambaton Allah, kana cikin abin hawanka kana ambaton Allah, kana tafiya akan hanya kana ambaton Allah, kana gidanka kana ambaton Allah, kana sauraron Alkur'ani, kana bin karatun Alkur'ani, kana ɗaukan Alkur'ani ka karanta, duk zikiri ne. ‘Yan uwa, mu dage mu ribaci waɗannan kwanaki waɗanda suke da ni da kai ba wanda ya san mene zai faru bayan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, mu dage kuma mu yi gogoriyo wurin cewa mun yi ayyuka na alkhairi a waɗannan kwanaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ayyuka na waɗannan kwanaki sun fi dukkan ayyuka na sauran ranaku a cikin shekara gaba ɗaya. Saboda haka kai amfani da lokacin da ka samu a yanzu, domin baka sani ba shin wani aiki ne na alkhairi wanda za a sa a skelin ka wanda ranar tashin alkiyama za ka fito kana yanga da shi. Ka san ranar tashin alkiyama ranar ne ake yanga, ba a nan duniya ba. A nan duniya ko ka yi yanga, yangan kawai a nan ya ƙare. Wurin yanga shine ranar tashi alkiyama, ranar da insha Allahu ni da ku Allah ya sa muna ciki, za mu fito muna yanga, muna ce ma jama'a ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ta yiwu ayyamul khaliya, lokuta da suka wuce suka shuɗe, waɗannan lokutan ne da Allah subhanahu wa ta'ala zai mun daraja, zai maka daraja, zai mana daraja gaba ɗaya. Mu fito muna yanga muna ce mutane ku karanta littafi na, zan shiga aljanna. Allah ya sa mu dace. Ban ji an amsa sosai ba kamar yadda liman yakan ce. Allah ya sa muna cikin yan aljanna. Mu sani cewa ayyukan alkhairai dagewa za a yi a kansu, Musamman a yanayin da muke ciki, a halin da muka samu kanmu, mu yi addu'o'i da yawa. Ta yiwu wannan addu'o'in da za mu yi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen matsalolin da muke ciki, kuma ya samar mana da shugabanni na gari a kowane fanni. Kar mu tsaya sai shugabanni na gari a kan shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu. A'a, a ofisoshinmu Allah ya ba mu shugabanni na gari, a kasuwanninmu Allah ya ba mu shugabanni na gari. Domin in ba samu shugabanci na gari ba, sai a ɓata dukiya, a lalata dukiya a kasuwanni da kuma shaguna da muke amfani da su. Allah ya ba mu shugabanni na gari a kota ina, ba haka nan ba kawai. Allah subhanahu wa ta'ala yana ambatawa a wani aya cewa Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari. Suka yi imani, suka yi aiki nagari daga cikinku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce daga cikinmu, Allah ya sa mana ciki. Ya yi mana alkawari cewa la yastakhlifannahum fil ard, cewa zai sanya su su ne shugabanni a bayan ƙasa, su ne masu mayewa wanda yake ba za a iya da su ba, sai dai a yi a bar su. Ni da kai muna so mu zama? Allah ya mana alkawarin wannan, kuma Allah subhanahu wa ta'ala la yukhlifu Allahu al-mi'ad, baya saba alkawari idan yayi. Allah ya yi alkawarin cewa zai sanya mu zama cewa mu ne shugabanni a bayan ƙasa, amma sai ambata cewa ya yi ma masu imani da kuma waɗanda suka yi aiki nagari. Ma'ana mutum ya yi imani da Allah, Allah ya sa muna cikin masu imani nagari, kuma ya yi aiki nagari, Allah ya sa muna cikin masu aiki nagari. Ba to waɗannan ire-irensu, ire-irenmu insha Allah, Allah ya yi mana alkawari cewa zai ba mu nasara a bayan ƙasa. Ko shugabanci kake nema, ka yi amfani da wannan kwanaki ka nuna ma Allah cewa ga abin da kake nema, domin Allah ya alkawarin cewa zai sa mu mu zamo masu mayewa a bayan ƙasar nan. Kuma banda wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kama stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda ya mai da waɗannan da suka zo kafin su. Sannan wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum, sannan zai tabbatar musu da wannan addinin da ya yarda musu da su bi kuma su tsayu a kansa, ma'ana addinin musulunci. Sai ya faɗi wani abu wanda kowannen mu yana so, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, sannan kuma zai juya musu, zai canza musu bayan tsoro da suke ciki su zamo suna cikin rashin tsoro, muna cikin aminci. Mu yi amfani da waɗannan kwanaki mu nemi wannan aminci wurin Allah. Ni da kai da ku da mu gaba ɗaya, kar mu sakaci wurin nuna ma Allah wannan matsala da muke ciki na rashin tsaro, matsalolin da muke fuskanta na shugabanni a kowane fanni. Allah ka zaɓan mana, ka ba mu yin abin da yake na alkhairi da zai kai mu, wanda mutane za su yi murna, za su ji daɗi, za kuma su yi rangwada, su ce e alhamdulillah mun samu alkhairi insha Allah duniya da lahira. Alkawari ne Allah baya saba alkawarinsa cewa zai juya mana tsoron da muke ciki ya samar mana da aminci, ya samar mana da mene? Aminci. To sai Allah ya kawo su sharuɗa, ya ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, za su bauta mun ba sa ainihin tarayya da ni ga wani abu. Duk ɗan siyasan da ya tunanin cewa sai ya yi ɓanna, sai ya yi tsafi sannan zai je wannan kujera, ya Allah kar ka ba shi wannan kujera. Duk wanda ke tunani cewa sai ya yi ɓanna, sai ya yi tsafi, sai ya samu bokaye, don Allah ku bar kiransu malamai. Mu a matsayinmu na waɗanda suke karantarwa muna jin haushi a ɗauki matsayin malinta a ba ainihin matsafa, bai dace da su ba. Ko kai za ka so a ce waɗannan injiniyoyin tsafi a matsayinka na injiniya za ka so a yi haka? Eh? To tun da ba za ka so a yi haka, don Allah ku bar kiransu malamai.
Ba malamai ba ne, matsafa ne, tantagaryen matsafa, 'yan wuta in sun mutu ba su tuba ba zuwa ga Allah. Kuma masu darkake da ɓata al'umma, wanda a ƙa'ida na shari'a in an kama su kisa ne. Inna ma jaza'u allazina yuharibuna Allah wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Kisa ne a kansu saboda sun shiga sun ɓata ƙasa. 'Yan siyasa muna jawo hankalin su da cewa ku yi siyasa irin siyasa. Duk da an yi ɓanna wurin siyasa, ko ba haka ne? 'Yan siyasa sun ba mu delegate sun yi ɓanna. Muna karatu a nan, delegate ya zo don ya samu akwati ya yi ɓanna. Ba ruwan shari'a ba ta yadda ya ƙasar ba, ba wani ƙasar a kai. In ya ma yi ƙasar ƙarya yake, saboda zai je ɓanna ne. Wanda ya ƙasar hujja na aiki zuwa abin da Allah ya yarda. Ba saƙo ba in ya zo kawai ƙasar da na Atiku, da na Rochas, da na wani, ya zo ne don yin ɓanna. Saboda haka ƙasar ba ta ba. Jiya mun magana kan amma da malam ya kawo aka cewa wannan ba ba saboda ya je ɓanna ne. Ɓannan shari'a ta ba masa dama ya abin da ya yi ayyuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ina tunatar da ni da ku gaba ɗaya a ƙarshe da cewa mu yawaita ayyuka na gari, mu yawaita aiki na gargaru ko mun ƙanƙantarsa, domin abin da muka yi ƙarami Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya shi ya zama mai girma kuma ya sanya mashi albarka. Mu dage mu yi ayyuka na gari, sannan kuma mu tsayu kan bin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu gogoriyo, mu yi competition wurin waɗannan ayyuka, domin Allah ne ya mana umarni da cewa ku yi rigegeniya zuwa ga wata gafara daga Ubangijinku da kuma aljanna wacce take faɗinta kamar sammai da ƙasai ne, wanda aka tanaje ta ga wanda suke jin tsoron Allah. Allah ya sa muna cikin wanda suke jin tsoron Allah. A ƙarshe ina kawo wani hadisi wanda yake sananne ne, duk da aiki ne za mu kalle shi kamar ƙanƙani, amma aiki ne mai ainihin yawan lada, musamman a waɗannan kwanaki da zami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kafin nan, ayyuka da muke ɗaukan su wanda suke sakwa-sakwa, na farko godiya ga Allah. Ni'iman duk da Allah subhanahu wata'ala ya maka ya mun, mu gode ma Allah. Ko da wutar lantarki ne, kada ya zamo muna samun wutar lantarki da awa 6, awa 7, sai ya ƙaru zuwa 8 ko 9 ko 10, sai mu ce mene? Alhamdulillah. Idan muka yi hamdala, muka yi godiya, sai Allah ya ƙara jawo mana daga 10 mu samu nawa? Mu samu 15. Ana nan wata rana sai ya zamo abin da ake ce ma 247. Insha Allah wata rana Allah ya da a samu haka. Mu zama masu godiya ga Allah, musamman ni'iman da ya mana na shiga waɗannan kwanaki na ƙarshe na afon na farko na wannan wata na Zulhijja. Sannan kuma mu zamo muna binciken kanmu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ka binciki kanka kafin ku binciki kanku kafin a bincike ku. Kowannen mu ya tsaya ya dubi kansa ya ga shin ayyukan da ya yi a wannan rana ya yi kuwa abin da yake in an haɗa shi da ainihin mummunan aiki a ce to nagari yana sama, mummuna yana ƙasa. Shine hisabi. Ka kwatanta ayyukan da ka yi, kai makanka lissafi cewa shin aiki nagari da na yi, ka ƙirga, yau na je sallah, na yi kaza, na je kaza, na yi kaza, sannan ka tuna ababen da ka yi mummuna. Allah ya sa ba mu cikin waɗanda suke munana. Mu duba mu yi kanmu hisabi, sannan banda wannan mu komo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wurin tuba zuwa a gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana kira cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba na gaskiya.
Taubatan nasuha, tuba na gaskiya, domin in kun wannan ana tsammani Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta muku ayyukanku da kuka yi munana, kuma ya shigar da ku aljanna wacce take ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsa. Ranar da Allah subhanahu wa ta'ala baya tozartar da annabi da waɗanda suka yi imani da shi, wanda haskensu zai rinka tafiya a gaba gare su da baya gare su. Allah ya sa muna ciki, dama gare su da hauni duk ko'ina. Suna cewa, ya Allah, ka cika mana ainihin haskenmu kuma ka gafarta mana zunubanmu, domin kai ne kake da ikon yin kome. Wannan yana cikin Suratul Tahrim. A ƙarshe, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin in shiryar da ku akan abin da Allah yake ainihin shafe zunubai, sannan ya ɗaga darajar mutum da matsayinsa? Sai suka ce, iya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya mana ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, cika alwalla a lokacin da kake kyaman yi. Ana lokacin sanyi ba daɗi, za ka sa ruwa lokacin baka jin daɗi, amma za ka yi alwallan. Shi yasa yana da kyau ko da kana da alwalan azahar, ka je ka yi na la'asar, ka sabunta alwala. Kana da na magariba, ka je ka sake na isha, ka ƙara cikawa, ka yi kyakkyawan alwala. Sannan ba haka ba kawai, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da yawan tafiya daga gida ko kuma da yawan tafiya zuwa ga masallaci, mutum ya taso ya taka ya zo masallaci, wannan takin da ya yi, nisan tafiyan da ya yi, juyawan tayoyinsa na motansa da ya yi, zai samu lada mai yawa. Wa kasaratul khuta ila masajid. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da kuma jiran sallah bayan sallah. Magariba ya yi, ka zauna a yi isha da kai, ka jira sallah. Azahar kana zaune, la'asar kana zaune, musamman irin ranar yau, rana ne wanda yake mai falala, mai girma, mai matsayi, wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana akwai wani lokaci mai tsada a cikinsa, wanda malamai sun nuna wannan lokacin bayan la'asar ne har zuwa magariba, akwai wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Mu yi ƙoƙarin mu ribaci irin wannan lokaci don mu yi ayyuka na alkhairi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan shine ribat, shine dako, shine ƙoƙarin ka tsaya a wurin yaƙi, kai kana kariya, kana ba sauran al'umma kariya, kai kuma kana jiran koda ta kwana don ka ba al'ummanka kariya, shine arubat. Irin wannan kaman wanda ya yi arubat ne, ya zama yana cikin wanda suka tsayu don su ba al'umman musulmai kariya alhali zamani ko lokaci na yaƙi. Da a ce 'yan sandanmu da sojojinmu suna irin wannan, za su samu irin wannan lada na ribat da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin wanda suke da rabo. In a nutshell, today being the second of Dhul Hijjah, the new month that commenced yesterday, the last month of the year, year 1443 after the migration of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam from Mecca to Medina. We have entered precious days. These days are so precious in such a way that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam made mention in a hadith which was related by Abu Huraira that there are no days in which righteous deeds are loved most in the sight of Allah like these days. That means referring to this first 10 days of Dhul Hijjah, which started yesterday. There are no days in which good deeds can be equated with, like for one to observe righteous deeds in this first 10 days of Dhul Hijjah. That means whatever you do in other days, in comparison to what you obtain these days, it can never be equated, and it can never be equated. Then the companions asked Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, even jihad for the sake of Allah, even for one to go out and face the enemies? Prophet sallallahu alaihi wasallam said, even jihad for the sake of Allah Its own reward, what one will be given, can never be equated with the prayers, with the Qiyamul Layl, the fasting you have observed, the azkar you did, the sadaqat you gave out, can never be equated with somebody that went out for jihad. But Prophet ﷺ said, except the one that goes out for jihad and with all his wealth, everything of his, he has gone with it, and himself, and he didn't return with any. That means he was killed there and all his properties are being confiscated or they are no more. So at that moment, he is the only one that has all his own deeds can be equated with the person that observed righteous deeds in this month of Shawwal. Sorry, of Dhul Hijjah. That is the first 10 days of Dhul Hijjah. My brothers and sisters in Islam, these days are so precious. Let's try to see that we utilize the time. Nobody among us knows it's a favor that Allah has granted us the opportunity to be here, to reach these days. But I don't know, you don't know, whether we may see another opportunity like this or not. For that, let myself and yourself and everybody try in seeing that you observe numerous of good deeds. Good deeds are so numerous. Don't allow the nawafils, Don't allow the nawafils to go without being you partaking in observing them. Nawafils of prayer, before prayer, before the time. Like now people are standing, waiting for Imam to finish the khutbah, instead of them to say just two rakat in this precious day. Please observe your own rakatan, tahiyatul masjid. Find way and observe two rakat. You will have reward that nobody can be quantified. Nobody knows its own position except Allah subhanahu wa ta'ala. Fasting. Fast, try in seeing that you fast the whole days, with the exception of the Salah day, because it's forbidden for one to observe fasting on Salah day. Observe the fasting for the whole 9 days, and especially the ninth of Dhul Hijjah, that is the Arafat day. Try to see that you observe other good deeds, azkar, supplication, recitation of the glorious Quran. And beside that, there are some things that we are not giving much attention with. Thanking Allah over His own favor. I gave just a little example, which somebody may look at it as something minute, that we used to have light for just 5-6 hours. Then when there is an increase of an hour, we should say Alhamdulillah. We should thank Allah. We should even celebrate it. Because Allah said, La in shakartum la azidannakum. Definitely when you are grateful, I will definitely increase for you. So now, if it increased to 7 hours, Alhamdulillah, 7 hours. Inshallah, by a few days or a few months, Bismillah, it will reach 15 hours. Whereby we celebrate and say 15 hours, 247. Eh? So one day, inshallah, it will be 247 that we will be seeing it. Say Amen for the sake of Allah, so that maybe Allah will accept it. All these problems that we are facing in terms of generating and whatever for electricity, oh Allah, do away with all those problems that we are facing, so that one day our children or ourselves too will celebrate and say we are enjoying light 24/7. May Allah subhanahu wa ta'ala easy for us. Thank Allah. Always be grateful to Allah. Whatever He has given you, don't underrate what you are having. Thank Allah for that. And thank Allah for giving you the opportunity to be in this first 10 days of Dhul Hijjah. Beside that, seek for Allah's repentance. Go back to Allah and seek for His own repentance. Seek for His own forgiveness. Always seek for His own forgiveness. Always while you are on your way, astaghfirullah. Because it's only Allah that knows what I have committed. When I will commit it, you will not see it. When you commit it, nobody is seeing it. It's only Allah that is seeing it. We hide by a place and do bad things and commit atrocities. Oh Allah, forgive us. Oh Allah, forgive us. Oh Allah, forgive us for what we are committing in terms of sins now and later. Oh Allah. Then try to see that you pray for Allah to Bring peace and tranquility in this our own land, especially in the northern region and the whole country as well. Because Allah has made a promise that if we are good and we